Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruki Harun, wacce aka fi sani da Maman Nur, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hajiya Talatu, wai ina yarinyar nan take? Tashi je ki kira min ita. To Alhaji. Ta tashi cikin ladabi ta shige ɗakin Hamida, a kwance ta same ta tana waya da burin zuciyarta. Momi ta buga buga katifar da take kwance, hirar da suke bai bari ta ji shigowar Momi ba. Jin bugun katifar ya sa ta tashi zaune tana yamutsa fuska. Haba Momi, ba na son irin wannan tsoratarwa, wallahi na kusa sumewa fa. Momi ta watsa mata harara domin yanzu ba wani shiri suke yi da Hamida ba don ta fara ɗago ta yanzu. Har addu'a take yi Hamida ta sami miji. Alhaji baya son girki sai na matarsa, dalilin da yasa babu masu aikin girki a gidan. Hamida ba ta taya Momi komai, ita kullum za ta yi aiki kamar jaka. Hamida ba ta saka mata hannu sai dai ta yi ta wayarta. Amma ba laifin Hamida ba ne, na Momi ne. I, za ku ce ya na faɗa hakan, dalili kuwa Momi ita ta yi sake Hamida ta raina ta domin a baya ita ke ɗaure mata gindin yin rashin mutunci. Kun ga ko yanzu tunda babu wanda za ta yi wa, akan Momi abin zai ƙare. Kin ga, daina kafe ni da ido haka mara kunya, ki je falo abbanki yana kiran ki. Tana kaiwa nan ta waje tana maganganu, ita kuwa Hamida tuni jikinta ya ɗauki ɓari domin tana tsananin tsoron abban dan baya mata wasa sam. Jiki a saɓule ta nufi falon ta nemi guri akan kafet ta zauna. Abba ya ɗaure fuskar shi ta kallo ɗaya ya mata ya kau da kansa sannan ya fara magana. Hamida, yau wata ɗaya cif da gama iddarki. Shekaran jiya ina ɗaki na ga wani saurayi ya zo gurinki. To aurenki na farko na zaɓa miki miji, amma yanzu zan baki damar ki domin ba na son a je a yi abin da babu auki. Ke ba yarinya ba ce, don haka idan yaron da gaske yake ya turo magabatansa don ba na son shashanci. Ba shawararki nake nema ba, wannan umarni ne, tashi ki bani guri. Tun da Abba ya fara magana Hamida ke murmushi don ba ta yi tunanin abin zai zo mata da sauƙi haka ba. Ɗaki ta shige ta dinga tsalle kamar ƙaramar yarinya, wayarta ta ɗauka ta yi dialing lambar Jabir, bugu biyu zuwa uku ya ɗauka. Domin yanzu suna shiri sosai don yana zuwa gidansu, idan ko ya zo cikin mota suke shigewa su yi lalatar su son ransu. Hello, gimbiyar mata, ina fatan kina lafiya. Murmushin jin daɗi ta yi domin ya faranta mata zuciyarta da wannan sabon sunan. Lafiya ƙalau my love, wani babban albishir na kira ne maka. Ai ina sauraron ki gimbiyar mata. Ya faɗa yana zumuɗin jin wani albishir ne wannan. Gyara zama ta sannan ta ƙara sirrintar da muryarta cikin salo mai ɗauke da jan hankali ta ce, dama yanzu Abba ya kira ni ya ce na sanar da kai idan da gaske kake wai ka turo manya su shiga cikin magana. Wani ihu Jabir ya saki wanda sai da ya sa Hamida tsorata, cikin farin ciki ya ce lallai yau kin yi min albishir ɗin da na daɗe ina tsammani daga gurin Abba. Yanzu zan je na sanarwa Ammi, idan ya so za mu yi waya anjima. Amaryata, ki kula min da kanki, ki ce yau akwai harka. Dukkaninsu suka kwashe da dariya sannan Jabir ya katse wayar yana matsanancin farin ciki. Ya yi fat ɗin Ammi. A zaune ya same ta ta hakince tana cin apple da banana. Ta baya ya rungume ta yana, Ammi, burinki ya kusa cika, na kusa zama daddy, ke kuma kakos. Ya ƙarasa maganar yana dariya, Ammi ta saki murmushi tare da jin daɗin wannan albishir ɗin. Babana, dama zan ga wannan rana a rayuwata. Kai, I'm very happy. Amma 'yar gidan wace ce yarinyar? Murmushi ya domin ya san Ammi kullum burinta ya samo 'yar gidan arziki don ta fi so a kira ta surukar Alhaji Wani ba Malam Wane ba. Yarinyar 'yar gidan Alhaji Hamisu ga ya ce babanta babban ɗan kasuwa ne a Ammi ta katse shi da cewa banda abinka waye bai san wannan sunan a duk faɗin Kano ba. A shi kenan, dama kullum fata na bai wuce ka nemo 'yar gidan mulki ko sarauta ba, ko kuma 'yar mashahuri ba. Na gode ka cika min burina a rayuwa. Ka sani za a yi bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a danginmu. Sosa ƙeya ya fara yi sannan ya ce Ami sai dai yarinyar bazawara ce, wata 6 da aure suka rabu da mijin. Murmushi Ami da ta ce a to me ya a bazawarar? Ai da su da 'yan matan yanzu duk ɗaya ne. Kaga yanzu zan kira kawunka Haladu da Maina. Ka san duk irin abin da ya faru a baya ina watsa musu 'yan canji mantawa za su yi. A haka suka rabu ta kira su ba su jima ba suka zo washe gari suka je gidan su Hamida. Abba ya ce baya son a ɗauki dogon lokaci, wata 3 aka saka sannan suka koma suka sanar mata.
Duk wani bincike da Alhaji Hamisu ya sa aka yi da wanda ya yi da kansa, ba a samu Jabir da wata ɓaraka ba, domin Jabir mutum ne mai tsananin wayo, yana da mu'amala mai kyau da mutanen unguwarsu. Duk wani iskanci da zai yi sai dai ya zagaye gefe ya aikata, amma baya yi a unguwarsu. Duk gida biyun shirye-shiryen biki suke babu ƙaƙƙautawa tun ba gidan su Jabir ba. Tunda su Hamida ba shine farko ba, amma tana ta shirya kanta amma a banza. Tunda lalatar ba su daina ba, tana gyara yana kwashe gyaran. Wannan kenan. Shagon Hamid ya bunƙasa sosai, ciniki yake a kullum, gashi Allah ya sa wa abin albarka, komai na tafiya yadda ya kamata. Idan zai je makaranta sai wani yaron layin su ya zauna domin ana samun kasuwa. Tuni Zainab ta daina zama saboda maza suna zama a bakin shagon saboda gudun abin da kaji ka zo. Ya sa Hamid ya samo mai zauna mishi. Alhamdulillah, makaranta ma na tafiya yadda ya kamata, sai dai abu guda, Hamid ko mace baya son kalla, don ko a makaranta tsakaninsa da matan class ɗinsu gaisuwa. Ko dariya ba ta haɗa su, yana jan mutuncinsa, su ma suna shakkar kawo masa wargi. Umma ta yi faɗan har ta gaji, kullum maganar ta ya samo macen aure, amma sai ya ce ba yanzun ba. A koda yaushe yana ƙoƙarin faranta wa mahaifansa domin biyayyar da yake musu ya saka yake gaba kullum. Kamar kullum yau ma hannunsa ɗauke da leda, da salama ya shigo gida. Bayan sun gaisa da Umma ya miƙa mata leda, ta karɓa tana buɗewa kaji ɗanyu ta gani. Ɗaga kai ta kalle shi tana hawaye. Wai Hamid, kullum baka gajiya ne da wannan alheri? Ya Allah ya saka maka da alheri, ya ji ƙan mahaifa. Yadda kake sa mu farin ciki, Allah ya baka masu saka ka. Amin Umma. Tuni ya tashi yana mai da hawayen da suka cika masa idanu. Hamid kullum yana mamaki idan yayi wa Umma kyauta sai ta yi kuka tare da addu'a. Yana jin Umma har cikin ransa, haka rayuwarsa take cikin farin ciki da kyautatawa juna. Inna, yau idan mun je gidan zakka ke kaɗai za ki dawo saboda ina son na je gidan su Sailuba na kwana. Tana shafa hoda take maganar. Jummai ta yi murmushi ta ce, "Oh, ni kam na taɓa ganin ƙawance irin naki da Sailuba kuwa, ni kaina ina ƙaunar yarinyar nan. Ba ta da damuwa, ga kyauta kamar indararo." Haka suka yi ta hirarsu, daga bisani suka tafi gidan zakka. A bakin titi suka haɗu da Aminu, har ƙasa ya tsuguna yana gaida Jummai, ta watsa masa rara ta wuce tana zage-zage. Wallahi, wallahi Nomau ya cuce ni, mugu azzalumi matsiyaci. Ya raba ni da ɗan ɗana wanda na gwaggwafe na kawo shi duniya, wai shi a dole ya fi ni ƙaunarsa, to mu zuba ni da shi shege kafasa. Zile ta mata wani irin mugun kallo sannan ta keɓe baki gefe ta fara wasafa nata. Yo inna, banda abinki, ta ya zai ji maganarki? Ya je ya haɗa kai da maƙiyinki a harkar ɗan iska, za mu ai a fita daga harkar ɗan iska za mu huta a rado. Haka suka shiga mota, Jummai na ta sababi, ba su jima ba suka sauka gidan zakka. Yau sun ci nasarar. An fara aka ba su nasu suna ta murna. Jummai ta hawo motar garo, sai Zulai kuwa, su Zulai kuwa suna jiran a daidaita. Haka suka yi ta ɗaga wa juna hannu. Babu jimawa su ma suka hau a daidaita suka yi unguwar Yamadawa Jan Bulo. Bayan sun isa Sailuba ta girka musu haɗaɗɗiyar taliya da soyayyen kifi, dama abin da ke kawo Zulai kenan, a ci banza a ci wofi. Sailuba ta zuba wa babarta a kwano, su kuma ta juye musu a babban faranti. Banda sautin cokula babu abin da ake ji, dan Zulai banda zubi babu abin da take. Sailuba kuwa da ta saba ci tana ɗiba tana danna wayarta smartphone irin ta 'yan gayu. Sai da suka cinye tas Zulai ta saki garnaƙeƙiyar gyatsa ta ɗauko ruwa mai sanyi ta kora. Bayan sallar magriba Sailuba ta buga wanka na gaske, ta fente fuskar nan kamar za ta je tashi. Zulai na binta da kallo, a zuciyarta tana dama ita ce Sailuba. Ta katse Zulai da cewa, ƙawata, ga wannan, ke ma ki wanka ki sa, Salman saurayina zai zo za ku gaisa. Bayan ta fito daga wanka ta yi kwalliya sama-sama, Sailuba na ta yabawa. Ba ɗauki lokaci ba wayarta ta yi ringing. Ba ta ɗauka ba ta ja Zulai suka yi waje. Wannan lamari yana burge Zulai, kawai a kira ka a waya ka fita, babu maganar turo yaro. A zuciyarta ta ce, wallahi birni ya yi, ga inda ake komai lahiya babu damuwa sam. Tunda suka fita abokin Salman ya kafe Zulai da idanu, tsayawa ta yi a murfin mota, ita kuwa Sailuba ta shige ciki ta rufo ƙofa tana cewa, a'a ƙawata, shigo mana, ya zaki tsaya a bakin mota? Jikin Zulai a sanye ta buɗe murfin mota ta shige, jikinta har ɓari yake don ba za ta taɓa mantawa ba. Suna jin taskar labarai ta ji ana cikiyar wata matashiya da ta shiga motar saurayinta ya gudu da ita. Sai gawarta aka tsinta. Ta rakuɓe jikin murfin motar tana ta tunani don ta gama tsorata. Faisal ya katse mata tunani da cewa, na daɗe ina jin labarinki, gaskiya kin fi yadda ake faɗa min.
Ni sunana Faisal, babana shine kwamishinan lafiya na wannan jihar. Ina fatan za ki karɓe ni a matsayin saurayi. Sailuba da Salman suka sheƙe da dariya domin yanayin kalaman Faisal. Tada mota suka yi, ba su tsaya a ko'ina ba sai Shoprite, dukkaninsu bakin aljihu suka sakar wa 'yan matan nasu. Suka ce kowace ta zaɓi abin da ranta ke so. Zulai 'yar ƙauye ta yi ta jirar biskit da chocolate, sai da Saluba ta nuna mata irin abubuwan da ya kamata ta ɗauka, cike da ledoji suka fito, sannan suka wuce Yahuza Suya. A nan ma sun sheƙe musu kuɗi, abubuwa iri-iri. Bayan sun dawo gida, a mota suka zauna, kowacce na kusa da saurayinta. Irin ruwan kuɗin da Zulai ta gani, tuni ta fara sakin jiki. Abin da Faisal ke buƙata kenan, ya ga farar fata. A lokacin da ya fara taɓa jikinta, ta zage ta yi mishi rashin mutunci don wannan ba layinta ba ne. Haka ya yi ta ba ta haƙuri har ya shawo kanta ta haƙura. Faisal ba haka ya so ba, amma ya ƙudura a ransa sai ya cimma burinsa. Washe gari Zulai ta koma gida cike da kayan alatu, ai kuwa Jummai kusan haukacewa ta, shi kenan wahalarsu ta kusa ƙarewa. Da dare Dini ya zo, ƙin fita ta yi, sai da yi ta aiki yana haɗa ta da Allah, sannan Jummai ta roƙe ta da ƙyar ta fita. A ranar Dini ya ga canji sosai a gurin Zulai, don har tsire ya siyo mata, ta ce ya je da kayansa, a ƙoshe take. Daren ranar Dini bai yi baccin kirki ba domin yana so ya tuna ko laifi ya yi wa gimbiyar tashi, amma ya kasa tunawa. Kiran sallar farko a ƙofar gidan su Zulai ta yi mishi. To abinka da taɓin jinnu, i taɓin jinnu mana. Domin Jummai kaɗai ta san wani irin sihiri ta yi mishi, ko da yake abin nashi ya zo daidai da halinsa. To fa, wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Dini rashin bacci yanzu ka soma. Da ƙarfin tsiya yake bubbuga ƙofar katakon da ke manne jikin katangar gidan. Daga ƙarshe ya ga hakan babu inda za ta kai shi, tuni ya ɗauko dutse gingime mai ya fara dukan ƙofar. Zulai, dan girman iyayenki ki fito, soyayyarki za ta kashe ni. Wallahi ba zan iya rayuwa kina fushi da ni ba. Zulaihatu, sarauniya, fito don Allah. Dutsen ya kuma rintumawa a jikin ƙofar, ji kake tawo. Abinka da tsohon ruɓaɓɓiyar katanga, ai kuwa ƙofar ta biyo shi. Ya yi sauri ya matsa ta faɗi ƙasa, faɗuwar ƙofar ya tayar da Zulai, jiki yana rawa ta fara tashin Jummai. Inna, inna, ki tashi. Mun shiga uku, ‘yan ta'adda sun shigo mana ƙauye yau. Ƙarar bindiga a waje. Jummai tana jin maganar bindiga ta shige ƙarƙashin gadon ƙarfenta, tuni ta fara tsiyayar fitsari, dama tun dare take ji tsoro ya hana ta fita. Yau mun shiga uku, me ya za mu yi da wannan bala'in? A Zamfara ba mu tsira ba, nan ma haka? Ni ba akuya ba, ba tinkiya ba, balle kuma saniya. Wayyo Allah, bindige mu kawai za su yi, walla barin garin nan dai na kai. Jummai a tunaninta masu ƙwacen shanu ne suka bayyana, don ta gama fita daga hayyacinta duk da irin sanyin da ake fesarwa na Disamba, Zulai da Jummai gumi suke ji. Jiyo magana suka fara yi daga tsakar gida. Inna Jummai, don Allah ki taimaka ki ce wa Zulai ta fito, wallahi idan babu ita mutuwa zan yi. Inda ta kalli Zulai zuciya na harbawa ta ce, Zulai, sai na ji kamar muryar bokanki na jiya. Kasa kunne Zulai ta kuma yi tana son gano wa ke magana. Duka da kanta ta yi sannan ta fito daga ƙarƙashin gado, hannu ta sa ta goge gumin da ya mamaye ilahirin fuskarta. Ta ce, jar uba, amma wannan yau Dini sai ka gwammace kiɗa da karatu. Tuni Zulai ta waje, ita kuma Jummai ta duka ta fito, har lokacin jikinta rawa yake kamar ana kaɗa mazari. A tsakar gida kallon kallo kawai ake wa juna, hankalin Zulai ya yi matuƙar tashi don ba su taɓa haɗuwa da juna da rana ba. Kullum sai bayan magariba. A fili ta furta, kan bala'i, dama haka kake da muni, amma wallahi Dini ka ci amana ta, ka cuce ni. Kan na buɗe idona ka fitar mana daga gida, idan ba haka ba a radi zan maka ihun kwarto. Oh, ku kuma ba ku da wani sharri a rayuwarku sai maganar ihun kwarto? To Allah ya tsare. Jummai na buƙata ta ji masifar Zulai a tsakar gida, ta kasa fuskantar abin da ke faruwa, da sanda ta ɗaga yagulallen labulen da turo kai ta yi a hankali. Dini ta gano na ta hawaye, daga bisani ya zo ya zuba gwiwoyin shi a ƙasa yana cewa, Zulayatu, na san ni mummuna ne, amma ki yi wa Allah, ki duba irin tsantsar ƙaunar da nake miki dan Allah. Wallahi idan kika ce na rabu da ke mutuwa zan yi. Wata muguwar harara ta watsa mishi don mugun tsanar shi take ji a halin yanzu. To ka mutu mana, ina da asara ne? Ka sa a ranka baka taɓa sani na ba, don ni walla yanzu na fi ƙarfinka.
Dini ya fara tari yana neman kwanciya a ƙasa, da gudu Jummai ta fito ta yi kansa. Dini, daina kuka, ka tashi, Zulai taka ce. Ranta ne ya ɓaci shi yasa, zo ka tafi gida, da kaina zan nemo ka. Ya ɗan saki murmushin takaici sannan ya tashi ya karkaɗe jikinsa, godiya ya wa Jummai sannan ya fita yana waiwayen inda Zulai ta tsaya. Wata uwar harara Zulai ta banka wa Jummai, a take ta fara tsiwa. Ni fa inna ki shiga kar ki shiga shirgin da ba naki ba, ta yaya za ki faɗa masa haka? To wallahi ta inda aka hau ta nan za a sauka. Da haka zama bai kama ki ba wai an saci ɗan ɓarawo. Gidan boka za ki koma yanzun nan dan a je ya warware ƙullin da kuka ɗaure. Ni wallahi na gaji da maitarsa. Jummai ta yi murmushin jin daɗi don maganganun Zulai ba su ƙona ranta ba, illa daɗi da ya mamaye ƙalbinta. Ta dubi Zulai ta ce, daɗina da ke akwai hangen nesa. Dama ya abin da nake son yi kenan. Dan idan ban saurare shi ba, tara min al'umma zai yi. Zulai bata tanka ba, ta hanyar bayan gidansu na zana. Ta hanyar bayan gidansu na zana bayan ta fito ta sami ina tsaye tana jiran da su yi salama. 5,000 Zulai ta miƙa wa Jummai. Tana yamutsa fuska ta ce, ga wannan ki je da shi, duk yadda za a yi to a yi fa. Dan ba na son in ji wata matsala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.